Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan, zama na 16, wanda a Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallau yake gabatarwa a nan masallacinsa na bakin Degi. An gabatar da wannan karatu dai a yau Alhamis 8 ga watan 9 shekara ta 2022. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasa Malam Husaini 94 64 00 48. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Mallam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande. A yi sauraro lafiya. A karmakallahu, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عميا وقلوبا غلفا وآذانا صما، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi ma Allah godiya wanda ya sake haɗa mu a wannan masallaci daidai wannan lokaci na magariba a cikin wannan wata na Safar, wanda yake wannan wata yana 11, hijirar Annabi tana 1444, daidai wannan wata wanda yake 8 September, miladiya tana 2022, inda yau ma da taisiri na Allah da mashi'arsa za mu ci gaba inda muka tsaya a cikin karatu da muke yi a cikin littafin mana Ar-Rahabiyya, littafin da yake magana akan abin da ya shahi rabon gado. To ga ya dai yau za mu darasi na 15 bi iznillah. Kamar yadda muka sani, muna cikin furudul muqaddara, furud na gado wanda al-muqaddara, wanda aka kaddarta a cikin littafin Allah. Furud nan guda shidda wanda su ne dai gado yake tahiya a kansu. Bayan mun yi bayanin annisfu da masu cin annisfu, shine rabin dukiya, masu cin rabin dukiya cikin magada. Muka yi bayanin arrubu'u, masu cin ɗaya cikin huɗu. Muka koma muka yi bayanin asumun, masu cin ɗaya cikin takwas. Muka kulla babi na asulusan, masu cin biyu cikin uku. To yau da yardar Allah za mu tashi babu sulus. Shi wannan babi kuma za a yi mana bayanin masu cin ɗai a cikin uku kenan. In ba a manta ba, da mun ce min ida tunda nau'i biyu ne, akwai nau'il awwal, nisfi da rubu'i da sumuni. Yanzu mun shiga cikin nau'i na biyu, waɗannan da suke tare su ne as-sulusani da as-sulus, sai na ƙarshen su as-sulus. To yau insha Allahu za mu karanta as-sulus. Da yake as-sulusani mun yi tambayoyi da abin da ke bayan shi a cikin waɗannan darussa. Yau muna so kai tsaye, ba sai an yi tambayoyi ba, sai mu bari har gaba mu bayani akan shi wannan as-sulus, musan su wane ne suke cin wannan wato as-sulus. Shine malam ya fara bayani a cikin wannan littafin nashi, ya ce was-sulusu fardul ummi haythu la walad.
Wala min al-ikhwati jam'un dhu adad كاثنين أو ثنتين أو ثلاث حكم الذكور فيه كالإناث. To wannan babi yana da ɗan baitutuka da dama, za mu bin waɗannan baitutuka a hankali mu ji waɗanda suke cin asul, shine ɗaya cikin uku. To wasulsu mala ya fara bayani ya ce in kana tambayan masu cin asul, ya ce fardul um. Da farko dai farali ne na uwa, uwa ita take cin asul cikin gado, mahaifiya kenan. An gane, mahaifiya tana cin as-sulusu, ɗaya cikin uku cikin gado tana samun wannan. To amma kullum mun ce kamar wani zai iya cin abu kaza cikin gado, amma sai mun ba da sharadi ko? To shine ake so a riƙe. Kar ka ji an ce uwa tana cin ɗaya cikin uku shikenan ka tashi ka tafiyar. Ko shi ka zo rabon gado ka ce ɗaya ne za a ka kasa uku za a ba uwa. To ana buƙatar mi shurut ko? Akwai shurutkin da ake dubawa, in sun cika to sai ka ce eh to yanzu uwa take samun ɗaya cikin uku. In ba su cika ba sai ka ce a'a yanzu uwa ba ta samun ɗaya cikin uku, sai dai kuma ka kai ta ɗaya cikin shidda. Da yake ita uwa tana cikin ashabul furud. Kasan cikin gado akwai ashabul furud wanda su faralin su kawai suke jira, kama akwai abin da Allah ya ce a ba su, in ba shi ba su buka ba su da wani abu cikin gado. Kamar yanzu kaga uwa ga daga wannan sulusun sai sudus, sai wanda za mu ji yanzu wanda a hanyar ijtihadi aka kashi sulusul baqi. Mun gane. To yanzu mu riƙe uwa tana cin ɗaya cikin uku a yaushe? Shine abin tambaya da amsa. A yaushe uwa ake ba ta ɗaya cikin uku? Idan wa ya rasu kenan kuma. Wa zai rasuwa a ba ta ɗaya cikin uku? Amma fa ba haka ba, in ɗanta ko? In ɗanta ya rasu ko? In an ce uwa kenan gadon wa za ta yi? Gadon ɗanta ko? Ai uwa ne ce ko? To in an ce uwa za ta gado, to kasancewa ɗanta ne ya rasu, tana buƙatar a ba ta gadon shi. Ita kuma uwa tana faɗuwa cikin gado in dai ɗanta ya rasu, ba da za a yi ta faɗi ko? Ba ta faɗuwa. Sai dai abin da ake buƙata ka san me za a ba ta. In akwai wani za a ba ta kaza, in babu wani za a ba ta kaza. To yanzu wannan ɗaya cikin ukun za a ba ta shi haitu la walad, inda babu ɗa. To in an ce walad da larabci an ce walad ya shimulu zakar wal unsa ko? In an ce walad kawai da larabci ba a ce ibnun ba. In ka shi an ce dai walad, kamar yadda Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, kaga auladukum jam'u walad ne ko? To kenan in babu walad, to kenan sai ka ce kenan in babu ɗa namiji ko babu ya mace ko, dama haka nan ne walad ko ya zan ba ka da ɗa namiji ko ba ka da ɗa mace. Idan mutum ya mutu ga mahaifiyarsa ba ya da ɗa namiji kuma ba ya da ɗa mace, mun gane. A nan wurin in an zo rabon gado, tunda babu ɗa babu wato mace da namiji, to a nan uwa za ta samun ɗaya cikin uku, amma sai in an karo na gaba. Yanzu dai mun samu waɗanda in babu su uwa za ta cin ɗaya cikin uku cikin waɗanda ke hana ta ta samu ɗaya cikin uku. To yanzu in babu ɗa ko ɗiya, to sai ya ce kuma wala min al-ikhwati jam'un du adad. In kuma babu ƴan uwa, in ba ƴan uwa wanda yake ƴan uwan nan jam Sun zan kama wasu jama'a zuwa adad, ma'abucin adadi, jama'a ne ma'abucin adadi. Kamar an ce jama'a na wurin ma'abucin adadi, ana nufin kamar ‘yan uwa biyu, daga biyu dai abin da ya sama. An gane? To kenan mun samu kashi na biyu ko ɗa ko ɗiya suna hana uwa ta ci sulus, amma in babu ɗa ko ba ɗiya, uwa za ta samu ɗaya cikin uku. Kuma har yau sai ka ƙara in babu ‘yan uwa. Mun gane? Ba ɗiya ba ‘yan uwa. Mun gane? To ‘yan uwan nan da malai faɗi shine ya ce kasinaini. Kaga abin da ya saka kasinaini saboda ya ce jam'un zu adad, idan wani jam'i ne ‘yan uwa wanda yake amma ma'abucin adad. Ma'abucin adadin nan kakkace sai daga uku, a'a, sai malai ya ce kasinaini, kaman ‘yan uwa guda biyu maza. Mun gane? Kasinaini, in babu ‘yan uwa biyu maza kenan. In nace ‘yan uwa biyu maza, banda guda kenan ko, tunda kasinaini aka ce banda guda, guda baya hana. To amma in akwai ‘yan uwa biyu maza, kasinaini kenan ba ta iya cin ɗaya cikin uku ko. To shine ya ce kasinaini kamar mutum biyu, sai in babu su kenan. Mutum biyu cikin ‘yan uwa, mutum biyun ga ko zan kamar shaƙiƙai ne duka, mun gane, ko li abi ne ko li ummi ne. Dama mutum in ya mutu, in an ce akwai ‘yan uwansu, sana ya su zan shaƙiƙan shi ne, uwa da uba suka haɗa, ko uba kawai suka haɗa, ko uwa kawai suka haɗa. Mun gane? To kenan yanzu gadon da ake magana, in babu ‘yan uwa kenan da ya mutu shi mahaifiyar shi adda kwai hayyo babu mi, babu ‘yan uwa kenan, babu ‘yan uwa guda biyu shaƙiƙai, ko li abi ne ko li ummi ne. Mun gane? A wasu na ne ko babu mi, babu ‘yan uwa biyu mata, kuma banda maza ma babu ‘yan uwa biyu mata, su ma sai in su san su biyu ‘yan uwa biyu mata babu su. Shi wannan da ya mutu ba da ‘yan uwa biyu mata kenan, ko babu maza ana kula akwai mata, su ma matan nan ko su zan biyu, mun gane, isnatain biyu shaƙiƙai, ko su zan biyu li'abi, ko su zan biyun shi ne li'ummi. Mun gane? Wanda ya mutu ko su zan shaƙiƙan shi ne uwa da uba, ko uba ku suka haɗa, ko mahaifiya kawai suka haɗa. Mun gane? To sai an samu wannan ‘yan uwan, sai in babu wa'annan kai sa'an nan za ta samu ɗaya cikin uku. Mun gane? Koko kamar yanzu akwai khunsa ne, kun san khunsa ko mace namiji haka, ana yawa mutum wa'anda wanda ya haifa ko wa'anda ya haifa khunsa ne, khunsa mace namiji ake ce musu. Su ma in su biyu ne ka gani hayyo dai kenan suna iya su hana uwa ta samu sulusi, sai in babu su khunsa ne. Mun gane? Koko babu hunsa ma'azzaka, ko zan hunsa guda ne namiji guda cikakke, ko hunsa ma'a hunsa, hunsa ne namiji mace tare da mace guda. Mun gane? To kenan sai in babu su, kuma sai in babu misali akhun wa ukhtun, ko da haka aka samu akhun wa ukhtun, ko ɗan uwa haka misali a ce ba namiji biyu ba ne, namiji ne da mace aka samu, to su ma sai su hana uwa ta samu ɗaya cikin sulusi. Kenan in babu kuma sai ta samu ɗaya cikin sulusi. Mun gane? To wannan shine kamar sura guda shidda ce nan wurin, sura guda shidda in kun lissafa abin da na gai kun lura da su, sai mutum na riƙe ko na rubutawa ko ya ba abin a hankali. Kun ga ai muka ce ƴan uwa guda biyu ko maza kenan, ƴan uwa kuma guda biyu mata, ko ɗan uwa da ƴar uwa, ko a samu kunsani kunsa guda biyu, ko a samu kunsa guda tare da namiji guda, ko hunsa guda tare da mace guda. Sura nawa kenan? Sura shidda kenan. To sai ce au salat, koko baya da ƴan uwa guda uku Kenan a nan wurin ko da dama an ce biyu kenan ko abin da ya fi biyu ma kenan ko ya san ƴan uwa babu ƴan uwa guda uku. In ana so a ba uwa ɗaya cikin uku, to sai in babu ƴan uwa biyu kuma babu ƴan uwa salat. In an ce salat kenan su zan uku. A ce duka maza ne guda uku shaƙiƙai, ko duka maza ne uku lu'ummi ne, ko duka maza ne uku la'abi ne. Mun gane wannan. Koko ya zan hayyo uku ne mata. Mun gane, ya zan babu uku mata. Mun gane, shaƙiƙai ne su ma ko li'abi ne ko lu'ummi ne, duka wannan sai in babu su. To koko ya zan kamar babu hunsa, hayyo nan wurin masu an sa hunsa, hunsa da namiji biyu shi ma ai uku kenan ko. Koko a ce hunsa da mace biyu, hayo kenan uku ne ko. Koko a ce duka hunsa ne guda uku ko abin da su uku, shi ma sai in an rasa haka. Koko a samu garwai hunsa da maza, hunsa da mata, mun gane. Koko hunsa guda namiji guda mace guda, duka sun kai uku ce. To shine ai mala ya ce nan hukumu dhukuru fihi kal inas, hukuncin maza a cikin kamar wannan mas'ala ta sulus kamar mata ne, hukuncin mata kamar hukuncin maza kamar na mata yake. Kamar yadda zaka ce namiji biyu, haka nan zaka iya ce mace biyu. Kamar yadda zaka ce namiji uku, haka nan zaka ce mace uku. Haka nan ne hukuncin, kamar sawa'in maza ne ko mata ne, duka abu ɗaya ne, ko ka garwaya su maza da mata. Mun gane? To wannan shine kenan abin da ya kamata yanzu mu samu mu riƙe. Masu in babu wa'annan sai a yi zancen sulus, amma hayyo ba su ƙare ba fa wa'anda sai in babu su. To shine mala ya ci gaba ya ce wala ibnu ibnin ma'aha, kuma babu ɗan ɗa tare da ita. Mun gane? Babu ɗan ɗa tare da ita. Ɗan ɗa kenan yanzu a yi magana ɗa can ko hayo ɗan ɗa sai in babu ɗan ɗa tare da ita, au bintuhu ko ɗiyar ɗa. Mun gane? Su ma kenan sai in babu wa'annan. Kenan yanzu in akwai ɗan ɗa fa ko akwai ɗiyar ɗa, kenan ba a magana sulusi ko. To sai in babu ɗan ɗa ko ɗiyar ɗa. Kaga yanzu nan wurin wanga sharatin da ya kawo, da kamata ya a kai shi can wajen walad, tunda in ai zancen ɗa sai ai zancen ɗan ɗa. Amma me yasa ya maido shi nan ya fara sa ƴan uwa? Saboda kaga shi ɗa da ƴan uwa su nassi ne ya zo, nassi ne ƙarara ya zo kan cewa su da ɗa da ƴan uwa suna iya hana uwa ta samu sulusi in akwai su, in babu su sai ta samu sulusinta. Ai muna ji Allah yana ce fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi sulus. Kaga a nan wurin zancen ɗa aka yi, ba ai zancen ɗan ɗa ba ko? In mutum baya da ɗa, uwayen shi bi suka gade shi, uwa da uba, sai a ba uwa ɗaya cikin uku. To su kuma ƴan uwa sai Allah ya ce fa in kana lahu ikhwatun fa li ummihi sudus. In kuma yana da ƴan uwa, kaga ƴan uwa aka ce su ma nasi ya zo kenan ko? Anan uwa ba ta samun sulusi sai ta koma sudus. To dan haka kenan shi malam da ya tashi tsaro su sai fara da ya ka walad, sai ya ka ikhwa, sannan da yake shi dan ɗa ya shigo ne ta qiyas, an kiyasta shi ne da walad sai aka sayo shi. Mun gane? To shine yasa kaman dan ɗa da diyar ɗa suka zo daga baya. To malam ya ce in babu wa'annan fa fardu hasulusu kama bayyantuhu. To farilla uwa abin da za a bata nan wurin as-sulus ɗaya cikin uku kama bayyantuhu, kamar yadda ni bayyana shi. Kenan a takaici abin da mala yake so mu gane, ita uwa tana iya ta samu ɗaya cikin uku bi shartaini adamiyai, da sharadi biyu wayanda yake adamiyai ne. Shine menene adamiyai ne? A samu adamul walad wa waladul ibn. Mun gane adamul walad Wa waladil ibn shine sharadi na farko. Uwa tana iya samun ɗaya cikin uku da sharadi biyu waɗanda yake adamiyai ne. Ina ne adamiyai ne? Rashin ɗa ko rashin ɗan ɗa. Mun gane? Sannan kuma sharadi na biyu, adamu adadin min al-ikhwa, a rasa wani adadi kamar daga biyu abin da ya fi biyu daga ƴan uwa. Wannan ne kawai in an babu wa'annan uwa sai ta samu me? Ɗaya cikin uku. Da mutum ya riƙe shi kenan. Da an ce maka ina uwa take samun ɗaya cikin ukun gadon ɗanta, sai ka ce bi shartain adamiyyain, adami adam alwalad wa walad alwalad, adam adad min al-ikhwa. Shi kenan. Ko da Hausa ka ce sharadin nan bi adamiyai ne, in aka rasa ɗa ko ɗan ɗa, ko aka rasa ‘'yan uwa daga biyu abin da ya samu. To kaga ai shine a nan wurin ayan nan da muka ja, wanda fa illam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu, sai aka ce fal ummi sulus. Kenan yanzu in aka ce maka yanzu gado ne zaka raba, da ka zo sai aka ce maka wannan yaron ko ganiya da ta rasu ba ɗa ba ɗan ɗa, babu kenan ko kuma babu ƴan uwa kenan. To aka ce ka raba wannan gado, to sai Allah ya ce fali ummi sulus. Yanzu uwa tunda ba ɗa ba ɗan ɗa babu waɗannan ƴan uwa, to Allah ya ce ka ba ta ɗaya cikin uku. Kenan za ka kasa dukiya kishi nawa? Kishi uku za ka yi. Ka ba uwa kishi ɗaya, kishi biyu, kishi biyu uba za a ba. Ko dukiyar nawa, ko miliyar nawa ne, kishi uku za ka mata. Uwa da uba kawai za su kwashe dukiya. In miliyar 3 ne, ka ba uwa miliyar 1, uba na da miliyar 2. To haka za ka kasa. Amma in babu wa'annan shartai na adamiyyain, wa'annan in babu su, to kaga fa to su ma fa in kana lahu ikhwatun fal ummi sulus. Nan aka gano kenan su ma ƴan uwa suna iya tahana uwa ta samu sulus. Kenan da haka muka ce in babu diya babu ƴan uwa. In yana da ƴan uwa, uwa ba ta samu sulus. In babu su kenan sai ta sami wato sulusinta. Mu riƙe wannan. To yanzu abin da zai zo mana da shi mas'ala ce nan ina yawan kamar jeho ta haka cikin bayani. Ai mun ce uwa tana cin sulusi ko in dai babu wa'annan ko. To yanzu abin da yake so ka mana wata mas'ala da ake ce ma rarrawai, ko a ce mata umariyatain ko gharibatain ake ce mata. Ita wannan mas'ala in mun kawo ta yanzu cikin baiti ma shi ya kawo ta. In kamar masana gado ne da an ce gharrawain sun sani, nan za su kawo maka ita. Ko in aka ce mata umariyatain, aka ce maka wace ce mas'ala guda biyu umariyatain, to shi cikin baiti ya waƙe ma ita. A nan wurin idan na zano muku mutanen da za su gado tare da wa, za ku ga babu ɗa, gane, babu ɗan ɗa, babu kuma ‘'yan uwa, amma kawai uwa kuma ba ta samun cikakken sulusin. Mun gane? To sai ana ce mata gharra, ana cewa kawo ga mas'ala nan fa an ruɗu uwa. Uwa abin da aka sani za a ba ta ɗaya cikin uku, amma nan ba ɗaya cikin uku ba aka ba ta. Mas'ala ta farko za mu gani ɗaya cikin shidda ma aka ba ta. Ta biyu sai mu gani ɗaya cikin huɗu aka ba ta, amma ana ce mata sulusul baqi. Tunda can cikin karatunan mu da suka wuce mun ce dama akwai wani abu ta hanyar ijtihadi aka sa shi sulusul baqi ko sulusul abin da ya sa ba sulusu ba ne. Ta'adduban bil Qur'an sai a ce sulusul baqi. Inna shi Allah ya ce falu ummi sulus, to sai ana cewa sulusul baqi. Mun gane? To cikin wannan mas'alar nan ne kawai za ka ga inda ga su babu waɗannan ɗa, babu ɗa, babu ɗan ɗa, babu ‘'yan uwa, kuma ba a ba uwa sulusi ba. To ita mas'alar in ka santa kenan kullum ba ta baka wahala. Da an zo an ce maka suwani da suwani ne, ka ce eh nan wurin ba ɗa, ba ɗan ɗa, ba ‘'yan uwa, amma uwa kuma ba a ba ta cikakken sulusi. Saboda sai ka ce tun lokacin Umar bin Al-Khattab ga mas'ala aka yanke ta haka har zuwa yau, kuma malamai suka tai akan suka ittifaki. Mun gane akwai waɗanda suka yi magana akan tun lokacin sahabbai, to amma kuma suka sallama daga baya aka yi ittifaki akai.
To yanzu shine nan malam zai kama ya ce wa in yakun, ku haddace ta da kyau, wa in yakun zawjun wa ummun wa abun fasulusul baqi laha murattab. A gani ya ce wa in yakun zawjun wa ummun wa abun, kana ga mas'alar yadda take, kamar cewa in ya kasance mace ce ta mutu sai tabbar mijinta, tabbar mahaifiyarta, tabbar mahaifinta, shikenan mas'alar. Gani akwai ɗana, ai magana ɗa, ai magana ɗan ɗa, duka kaga babu ƴan uwa. Mace ce kawai aka ce ta mutu sai tabbar mijinta, tabbar uwarta, tabbar mahaifinta. To amma malam sai ce fasulusul baqi laha murattab. A nan wurin uwa za ka ba ta sulusun abin da ya saura, shine murattab, abin jeranta. To kaga a nan wurin in ka riga ka san yadda uwa take cin sulusi, sai aka kire ka rabon gado, aka ce maka mace ce ta mutu amma ga mijinta, ga uwarta, ga mahaifinta, kuma ga dukiyar da ake so a raba musu. To kaga a nan wurin in ka san wagga mas'ala ana ce mata gharra, kenan ba ta ruɗa ka. Saboda yanzu in dai kamar baka santa ba aka gaya maka haka zaujin wa ummun wa abun, sai ka ce lil zaujin nisf wa lil ummi thuluth wa lil abi ma baqi. Haka zaka ce. Kace a wannan mas'ala shi miji ne yana da rabi saboda ba ɗa ba ɗan ɗa. Sai in ka duba haka ce uwa ce, uwa ba ɗa ba ɗan ɗa ba ƴan uwa tana da sulusi cikakke, mahaifi ya tsaya abin da ya saura doka. Haka zaka ce. Amma in ka san wagga an fidda ta cikin can, sai ka ce eh nan wurin zaujin da yana da nisifi, shi ba a wanda zai hana mishi nisifinsa ko? Sai ka ce uwa nan wurin ba ka ce sulus kamil, sai dai ka ce sulusul baqi, haka zaka ce. To in kana son ka raba dukiyar kowa ka bashi rabansa, tunda yanzu nan uwa sulusul baqi take buƙata, shi zauji yana son nisifi, yana dole sai ka kai ta nan, dole sai ka kai ta duk abin da adda ko wanda za a raba sai ka kasa shi gida shidda. Mun gane? Sai ka kasa shi gida shidda, tunda cikin shidda ne za a iya fidda nisifi, za a fidda sulusul baqi. Abinda zai sa za a kai ta shidda saboda shi miji yana buƙatar rabi. In ka ce ka kasa ta gida uku akwai nisifi cikin su uku, kenan ba yiwa ko? Dole kenan sai dai ka barta ka kasa ta gida shiddanta. Don ka kasa ta gida shidda, miji yana da nawa cikin shidda? Sai ka bashi uku, shine rabi ko cikin shidda. Sura nawa? Eh, sura uku. Yanzu in miliyan 6 ne kenan sai ka ba miji nawa? Miliyan 3. Nawa suka yi saura? Eh, miliyan 3 suka yi saura ko? To ga uwa ga uba, sai ka ce uwa ta so ki ɗauki guda cikin ukun ga da suka yi saura. Mun gane? Sai ta ɗauki guda. Me ya yi saura? Wa zai ɗauka? Mahaifi zai ɗauka ko? To a nan ganin ka sulusi ka ba ta cikakke, ɗaya cikin uku ka ba ta cikakke. To yanzu in kana so kamar ka ba ta sulusi cikakken sulusi, ya za ka? Yanzu haka aka to da ita mas'alar, in ka ji haka za ka raba ta baka wani karambani. Amma yanzu in an ce sulusi cikakke za ka ba ta, ya za ka raba sulus? In ka ce nan uwa sai ka ba ta sulusinta, inda Allah ya ce fal ummi sulus. Eh, nawa sulus? Wai in ka ce sulus za ka ba ta cikin nan, ba sulusul baqi za ka ba ta ba, sulusi cikakke za ka ba ta. A cikin kashi shidda nawa za ka ba ta? Biyu za ka ba ta. A gane kenan ka kasa gida shidda sai ka ba mashi miliyan 6 ne, miliyan 3 ko? To ita uwa tana son sulus. Sulusun shidda nawa ne? Biyu ne. Kamar shidda in mas'ala ta kai shidda kenan ta cikin uku guda gare, to ka kai mas'alar shidda kenan dole sulusun shidda biyu ne. Kenan sai ka ce miliyan 2 gare, nawa yi saura? Guda yi saura, wa za a ba?
Eh, ka taɓa ganin inda uba za a ba miliyan 1, amma uwa ta ita san miliyan 2 gare ta? Mun gane? Kaga abin da yasa kamar in ta zo hakan gaba a kasa sai yadda take, saboda babu cikin mas'ala inda mace kamar yanzu uba da uwa a ce inda yake ga uwa ta samu miliyan 2, uba ya samu guda. Mun gane? Sai dai kawai inda kamar aka san suna ɗaukar sulusun, kamar inda yake kamar ga yara ga iya, in an kasa dukiya a ce uwa ta zo ta ɗauki guda, uba ya zo ya ɗauki guda, ka ganan daidai da daidai ko abin da ya saura sai a bar ma yara ko. To amma nan wurin kaga ba yara, amma kuma a ba uwa miliyan 2, a ba uba guda, babu wannan cikin gado, ba a yin haka. Sai dai zan irin wannan, sai dai samu shi bi ta samu guda, haka nan ake irin wannan. To da haka su da suka kalli wannan suka ce to kenan ba yiwa yanzu a ce uwa ta samu miliyan 2, uba ya samu miliyan 1. Shi kuma lin zakar misul hazal unsa yana ake so ai, mun gane? To da haka nan ake baranta hakan ga miji ya ɗauki miliyan 3, miliyan 3 guda, a ce uwa ta zo ta ɗauka miliyan 2, in ya so shi uba sai ya ɗauka. To wannan ita ce gharra biyu ce, shine umariyatayn guda biyu ce. To ga gudat ya ce wa hakaza ma'a zawjatin fasa'ida. To haka hukuncin yake kuma in tare da mata za ta gado. Mun gado, mun gane fasa'idan ko abin da ya hauda, mata guda ko abin da ya hauda, inda tana yiwa zan ba mata guda bace, mata biyu ne ko uku ko. To kenan wagga ta biyu kenan yanzu wa mutu, miji ne ya mutu sai ya bar matar shi guda ko abin da ya fi biyu, mun gane? Amma kuma ga mahaifiyarsa ga mahaifinsa, mun gane? Haka mas'alar ta zo. A nan wurin ma kaga in kan lura bawa ba ɗa ba ɗan ɗa ba ƴan uwa, sai aka ce to ka raba ta. Mutum ya mutu ya bar matar shi ya bar uwa da uba. To me za ka kalla da farko in ka zo raban gado? Me ake kallo da farko? Ana kallon kenan waɗanda aka gaya ma za su gadon ko. To sai aka ce maka zauja ce, matar shi ce guda ko abin da ya fi guda da uwa da uba. To ai kallon abin zaka sai ka ce matar shi mai gare ta cikin gado a nan wurin, tunda ba ɗa ba ɗan ɗa. Eh, za a mi za a bata rubu, kamar ai min zancen rubu ko ai mata tana cin rubu inda ba ɗa ba ɗan ɗa. Dama shi abin da in yana cikin kanka da an zo hakan ga kaga ba ɗa ba ɗan ɗa, sai ka ce mata rubu'i gare ta nan, ba abin da zai hana ta ta ci rubu'inta. Sai ka ce ɗaya cikin huɗu gare ta, ga uwa ga uba. In kamar za ka bin yadda abin yake ka ce sulusul kamil, sai ka ce uwa tana da sulusi, uba yana jira tun da asibi ne ko. To amma in ka zo kenan sulusul baqi kace so ka bata, ba sulusul kamil ba za ka bata kenan ko, sulusul baqi kace so ka bata. To nawa za ka kasa dukiyarta? In akwai kamar in akwai in ka zo rabon gado in ka ga wani lissahi yana da yawa sai ka komo na ƙasa da shi, sai ka komo huɗu kenan. Kaga in ka kai ta 12 kamar ita rabu, amma aiki za ka ba kan da yau yayi yawa kenan. Ana yin haka nan kamar in yanzu kamar abin kaga lissahin yana da yawa, in akwai wanda yake ƙasa da shi sai ka komo, sai ka ga kenan ta rabu haka. Kenan yanzu in ka kai ta gida huɗu duka, tunda ita sulusul baqi take nema a nan wurin. Kenan yanzu in ka kasa gida huɗu, in miliyan 4 ne ma gida huɗu za ka barin shi haka nan ko. To in sai ka ba mata nawa? Guda za ka ba, shine rubu'inta. To yanzu nawa yi saura? Uku. Sai ka ce uwa ta zo ta ɗauki guda, uba ya ɗauki guda biyu. To kaga a nan wurin mi kabbata? Sulusul baqi. Mi sunan sulusul baqi na? Rubu. Ɗaya cikin huɗu kabbata, ba ɗaya cikin uku ba. Can ɗaya cikin shidda kabbata, ba ɗaya cikin uku ba. Nan kuma ɗaya cikin huɗu kabbata, ba ɗaya cikin uku. Amma me yasa? Saboda haka tun daga sahabbai aka to ana raba mas'alar, saboda kamar yadda na gaya muku, in an ce za a binta yadda take, to fa sai an ga kamar uwa ta wuce uba ko an kusa da kusa ƙwarai. Tunda yanzu wagga in ka ce ka raba ta yadda take, kamar yanzu ga zauja Ga abin da ummu, ga rubu, ga sulus. In sulus da rubu suka gamu a cikin mas'ala, mun gane, 12 ake kai. In dai kana son kamar ka ba, ka ce kana son ka ba uwa sulusun cikakke, ba sulusul baqi ba. Yanzu tunda nisfi ne da sulus, mun gane, kana iya kenan kaita, sai ka kaita 12, kana iya kaita 12, kana iya kaita 12, tana iya rabuwa kenan 12, mun gane. To tunda kenan yanzu in ka kaita 12, ita mata nawa zaka ba cikin 12? Eh, uku. Cikin 12, huɗu nawa adda kwai? Huɗu nawa adda kwai cikin 12? Huɗu uku adda. Shine yasa zaka ba ta uku. In kamar miliyan 3 ne, sai ka kasa shi gida 12, sai ka kashi nawa nawa ka samu. Cikin kashin nan da ka samu, sai ka ba ta kashi uku, shine rubu'in. To in ita uwa yanzu kana so ka ba ta sulusi cikakke, 12, sulusin 12 nawa ne? Eh, sulusin 12. In an ce sulusin 12, kamar duk cikin shidda huɗu gare ta ke, nawa ne? Biyu gare ta. Huɗu kenan ko? Tunda duk cikin shidda biyu gare ta, shidda biyu kuma kenan sulusin 12 huɗu ne. Yanzu nawa ya saura? Ka fidda uku can cikin 12, ka hudda huɗu, nawa zai saura? Cikin 12 ka hudda bakwai kenan, biyar kenan. Wa za a ba biyar? Uba za a ba. Kaga da mi ya ɗan ɗara ta, to ba a yin hakan nan. Kaga da kaɗan nan ne ɗara ta, ta samu huɗu, shi ya samu biyar. Shi kuma abin da ake so da ya samu biyun abin da za ta samu, to sai zan ba biyun abin da za ta samu ba ne. To shine yasa aka ce a barta a kasa ta yadda suke ce mata umariyatai, sai a kasa ta gida huɗu, mata ta ɗauki guda, ita ta ɗauki guda, uba sai ya ɗauki biyansa. To wannan shine kenan fala takum anil ulumi qa'ida. Mala yake ta kar ka kasance game da ilimma, kakka kasance kana tsaman ka baka nema. Kaga wannan abu in ba karatu ba ake ya mutum zai fahimta shi, ko kana halarta wajen karatu. Shi gado bale ma gado ilimi ne mai zurfi, mai wahala, mai shiga da fita. In ba Allah ya baka ma wata malaka ba, wata ƙwalluwa mai rikewa, wuya gare ƙwarai, ko ga malamai, ko ga malamai tsoron shi take, wuya gare ƙwarai. Fala takun anil ulumi qa'ida, kakka kasance game da ilimma na addinin ka kana tsaman ka ba ruwanka. To wannan shine kenan mas'ala ta uwa. To yanzu za mu koma hayyo wajen ɓangaren dan cin sulusin nan ne. Shine mala ya ce wa huwa lil ithnaini aw sintaini. In kuma kun ga ishe ku haka nan kai yau ne sai a tsaya sai a yi takara. Gani saboda abin yauni gare ƙwarai. Ko me kuka gani, ko a ci gaba? Eh, a ci gaba ko a ƙara? Abin yauni gare, riƙe ce da wuya. Gane, a bar shi gobe sai da kuma a ƙara takara ko ya fi, saboda yauni abin a ɗaukai fa. Ko na hau ba ta gwada mana hau tashi hankali, gado tashi hankali. To babu sulus kenan, masu cin sulusin daman uwa ce da ƴan uwa da ummi, mun gane. To babu sulus, yanzu mun faɗi guda uwa kenan tana cin sulus. Babu sulus, babi na ɗaya cikin uku da ake samu cikin gado. Mala ya ce wa sulusu, shi samun ɗaya cikin uku, fardul um, farali ne na uwa. Uwa ce ake kasa gida uku a bata ɗaya. Haithu la walad, inda babu ɗa, wanda ya rasun baya da ɗa. Mun gane, inda ya baya da ɗa, ɗan nan namiji ne ko mace ne. Wala minal ikhwati jam'un, kuma ba a samu ba daga ƴan uwa wani jam'i zuwa dan ma'abucin adadi. Ma'abucin adadin nan shine ya ce kasnaini aw sintaini. Kaga sai ya ce kamar isnaini, a samu mutum biyu cikin ƴan uwa maza, shaƙiƙai ne ko al'abi ne ko al'ummi.
Aw sintaini, ko a samu mace biyu shakikai ne su ma, ko la'abi ko lu'ummi. Aw salasin, kamar yadda na faɗi can wani ya kai sura shidda, ko ku riƙe su, ko na ce ko ɗan ƴar uwa da ɗan uwa ko biyu kenan, ko a samu kunsa ne, kunsa ma'al unsa, kunsa ma'al zakar, shine sura shidda. Aw salas, ko ƴan uwa guda uku, in babu ƴan uwa guda uku su ma su zan shaƙiƙai ne ko la'abbai ne ko lu'ummai ne, mun gane, ko su zan su ma duka kunsa ne guda uku, ko a samu kunsa biyu tare da namiji, ko kunsa biyu tare da mace, duka ko su zan kunsa duka ana samu, ko namiji da kamar can ma hayo, ko a samu namiji can wurin shaƙiƙi guda la'abi guda, kamar yadda muka wuto can wurin. Hukumar dukuru fihi kal inasi, malaka ce hukuncin maza a cikin wannan mas'ala kal inas, kamar hukuncin mata yake. To wa huwa walabni ibnin, to haka nan ma dan da ma'aha, haka nan babu dan da tare da ita uwar, aw bintuhu, ko diyar da, babu diyar da, to fa farduha, faralinta a nan wurin za a bata as-sulus, za a bata ɗaya cikin uku, kama bayyantuhu, kamar yadda dai wato nan maka bayanin shi, gane. To kaga a nan wurin abinda dai za a ƙara bayani a kansa shine kamar ita wannan uwa da aka ce tana cin sulusi in babu wayannan, kenan in akwai su ba za ta ci gado ba, za ta cin ɗaya cikin uku ba kai. In kamar yanzu uwa ce tare da waɗanda yake za su yi gado, kamar yanzu uwa ce, mutum ne ya mutu ya bar uwa da ƴan uwa misali, kamar misalin da ake bada, mutum ne ya mutu ya bar ƴan uwansa, to kaga a nan wurin uwa ba za ta cin me ba, ba za ta cin sulusu ba, tunda ƴan uwa aka ce. To koko in aka ce mutum ne ya mutu ya bar uwa da kaka da ƴan uwa lu'ummi, to kaga a nan wurin ƴan uwa lu'ummi ba su gado saboda kaka, amma kuma za su hana uwa ta ci sulus, shi ma sai an riƙe shi, mun gane. To koko kamar mutum ne ya mutu ya bar uwa da kaka da ƴar uwa shakikiya da ƴar uwa lu'ummi, shi ma a riƙe. Harqa kenan, mas'ala harqa kenan. Ga uwa ga kaka ga ƴar uwa shakikiya ga ƴar uwa lu'ummi. Na ƴar uwa shakikiya tana gado tare da kaka kamar zaman ɗan uwanta ne, amma ƴar uwa lu'ummi ba ta gado saboda kaka. Abinda nake so ku gane, kamar akwai lokacin da kamar yanzu kaga ƴar uwa al'ummin ga ba ta gado, amma kuma ta hana uwa ta ɗauki sulus saboda ta gama da ƴar uwar ta shakikiya. In gane, ko da ba su gado wani lokaci sai su ma uwa ta kuma. Yanzu kaga ƴar uwa al'ummi ba ta yi gado ba, amma ta hana uwa ta ɗauki wato sulusin ta, sai ta gama kai da ƴar uwar ta shakikiya su hana uwa ɗaukar gado da yawa, sai ta ɗauki ɗaya cikin shida, ba ta ɗauka ɗaya cikin uku. Ita kuma ƴar uwa shaƙiƙi sai ita su gama ita da kaka su rabe abin da ya saura. Ya mata lizzakarin misal hazul unsayin. To kaga da muka ce kuma ƴan uwan nan abin da ake nufi daga biyu abin da ya sama. Mun gane? To wannan haka ne abin ya taho. Haka ne abin ya taho tun bayan ma sahabbai an samu kamar tabi'in sun yi ittifaqi, kamar sun gamu akan wannan mas'ala. Tunda Ibn Abbas yana ga tunda Allah ya ce kamar yadda muka faɗi can, fa in kana lahu ikhwa, ikhwa mutum biyu ne, in yana da ƴan uwa aka ce, ba ikhwa ne ba, sai aka ikhwa wal ummi sulus. Kaga shi Ibn Abbas yana da fahimtar cewa ƴan uwan nan sun kai uku. To amma su me yasa mazhabul jamhur suka ce a'a, abinda ake nufi daga biyu, saboda sun san aqallal jam yana zawwa biyu. Mun gane, aqallal jam ana iya ɗauka daga biyu abin da ya sama, yana iya zawwa hakan.
Amma bale ma Allah ya ce fa in lam yakul lahu waladun wa warathahu abawahu. Kenan in baya da ɗa kawai Allah ya ce uwayen suka gade shi, su kaɗai ya ce nan ne kawai uwa take samun sulhu. In gane? Kenan yanzu kenan in ba in kenan yanzu akwai ƴan uwa kenan ga abin da za ta samu, sai zan kenan akallal jami mu ɗauka daga bi abin da ya sama. To haka ne suke taya akan mas'ala. To sai ya kawo garrawai ne muka ce wa in yakun zawjun wa ummun wa abun, amma in ya kasance zaujun ne, mace ce ta mutu tabbar mijinta, tabbar uwarta, tabbar uba, to fa sulusul baqi laha murattab, nan sulusin abin da ya saura to shine ake ba uwa, shine kuma abin jerantawa. Wa hakaza, to haka mas'ala take ma'a zaujatin, in tare da mata guda ce fasa'idan ko abin da yafi guda, shi ma kenan in mutum ya mutu ya bar matar shi da uwa da uba, to shi ma nan wurin uwa sulusul baqi za a ba ta. Fala takun anil ulum qa'ida, karka kasance game da ilimin addinin ka kana zaman ka baka nema. To wannan shine kenan ya kamata mu tsaya, in so gobe sai mu kammala. Eh, akwai tambaya cikin darasin da aka yi amma. Magana guda ce wadda mun kawo ba ta Mu'az. Shi Mu'az shi wajen shi ma kamar yana ga ikhwan nan da aka ce sai sun zama maza, mun gane ko maza da mata. To in sun zama mata ne shi wajen shi suna an ce ikhwa, ikhwa aka ce, mun gane ikhwa aka ce, tunda ikhwa shi da larabci kamar maza. To amma kamar abin da jamhur suka tsaya a kansu suka bashi amsa a kansa, kamar taghlib ne aka yi, kamar kasa akwai taghlib sai a kawo zancen maza amma mata su shigo, kuma akwai inda yake a ce maza ne amma har mata suna nan ciki. Talabul ilmi faridatan ala kulli muslim, kawai annabi ya ce akan kowane musulma da man ba ce ba ƙari ne akai. Neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi. Ya kace musulmi namiji kawai, da an ce musulmi kawai kenan har mace ma ko taglib ne dai aka an rinja da namiji amma mace za ta shigo. To shi da an ce ikhwa sai ya ce kenan in mata ne tsantsa ba su hana uwa, gani. To sai aka ce a taglib ne wannan, aka ce ikhwa mata ma sai su shigo daga bi abin da yafi biyu sai su hana ta ɗaukar sulhu. Ina jin. Eh, sulusul baqi. Eh, biyan gane kawai in ka riƙe su, su ne da an ce maka mas'ala gharrawain, da ka an ce maka waɗannan ne ko umariyatain, su ne babu wasu biyu ce kawai ita ce aka toge cikin can inda uwa za ta samu sulusun ta cikakke. Wanga ne kawai za ka fidda zaujun wa ummun wa abun, zaujatun wa ummun wa abun, su kenan. Amma duk sauran wurin in ba nan ba za a ba su sulusul ba, sulusun cikakke in babu dai ɗa ko ɗan ɗa ko ƴan uwa. Nan ne kawai ake dama ake aka garra wa inda aka ruɗu uwa aka ce mata sulus amma ba sulusi ba ne, sulusi ne. Aka ce mata sulus ba sulusi ba ne, rubu'i aka ba ta. Inda rubu'i bi suke gamuwa, yadda rubu'i bi ba su gamuwa, amma a nan tana cikin mustasanat. A ba uwa rubu'i, a ba mata rubu'i, ba su gamuwa haka cikin gado, sai dai mustasanat, sai abubuwan da aka toge haka. Tunda in kan diba da aka sa gida huɗu, uwa ta ɗauki guda rubu'i, hayyo uwa ta mata ta ɗauki guda rubu'i, to ba su gamuwa cikin gado, tunda ba a samun hakan ka masu cin rubu'i haka. Tunda rubu'i farlin wane ne? Faralin macen aure ce in ba ɗa ba ɗan ɗa. Mun gane, sai dai cikin mustasanat, cikin komi akwai mustasanat da ake yi. Shikenan lokaci ma ya ko to maɗan biya da yawan gada makai ko babu sulh. والثلث فرض الأم حيث لا ولد ولا من الإخوة جمع. كاسمني أو ثنتين أو ثلاث، فيه كالإناث، ولابن ابن معها أو بنته ففرضها ثلث كما بينته. وإن يكن زوج وأم وأبو فثلث الباقي لها مرتب. هكذا مع زوجات فصاعدا، فلا تكن عن العلوم قاعدة. والثلث فرض الأم حيث لا ولد، من الإخوة جمع ذو عدد، كاثنين أو ثنتين أو ثلاث، حكم الذكور فيه كالإناث. ولابن ابن معها أو بنته ففرضها ثلث كما بينته. وإن يكن زوج وأم وأبو فثلث الباقي لها مرتب. وهكذا مع زوجات فصاعدا، تكن عن العلوم. Alhamdulillah, lokacin sallah yayi, sai kuma gobe insha Allah. Allah ya taimaka mana, Allah ya ga mana, Allah ya tsare mana, Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya tsare mana ilimi, Allah ya tsare.
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari karatun littafin Rahabiyya kenan wanda aka gabatar a yau Alhamis 8 ga watan 9 shekara ta 2022. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Malam Husaini kan lambar waya 994 64 00 48. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Mallam Umar Ɗa'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tanda kenan insha Allah. Abubakar Muhammad Al-Jabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, mu haɗu a zama na gaba.